أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwana musulmi masu sauraro da kallon wannan jawabi namu na yau, za mu yi wata halka ce da ta shafi abin da yake da alaƙa da aure. A ɓangaren auren za mu kawo abin da ya shafi hukunce-hukuncen aure tun daga lokacin da ake ƙulla shi, duk da yake za mu fara da shimfiɗa kan muhimmancin auren da wace mace ya kamata ka nema, ita ma matar wane irin namiji ya kamata ta yadda da shi a matsayin wanda zai aure ta. Za mu yi wannan shimfiɗa ɗin, kuma za mu haɗa da bayani akan abin da ya shafi muhimmancin shi aure a addinin Musulunci da kuma rawar da aure yake takawa a zamantakewa ta duniya da kuma amfaninta a lahira. Bayan gama wannan shimfiɗa ɗin, in Allah ya yarda za mu yi bayani akan hukumce-hukuncen auren da kuma abin da ya shafi ɓangaren saki. Kasantuwar zamantakewa al'ummar mu a yanzu, ko in ce zamantakewa al'umma tun daga dama har zuwa yanzu, ba ka raba su da abin da ya shafi aure. Sawa'un auren ko an ɗaura shi ne ta hanyar da addinin Musulunci ya shimfiɗa ko ba a ɗaura shi da ta wannan hanyar ba. Duk inda al'umma suka haɗu akwai maza da mata, to dole a sami irin wannan zamantakewa. To kuma shi ƙa'ida, duk inda aka ce wannan mumini ne ko aka ce wannan musulmi ne, yana da buƙatar duk aikin da zai yi ya ɗora shi akan koyarwa ta addinin Musulunci. Shi yasa ma za ka ga malamai suna cewa kada mutum ya yadda ya aikata wani aiki face ya san hukuncin Allah akan wannan abun. Sannan malamai suna kawo cewa babu wani abu a rayuwa wanda ba hukuncin Allah akan wannan abu. To tun da Allah yana da hukunci ɗin, kuma an ce kada ka aikata abu baka san hukuncin Allah akan shi ba, to yana da kyau ya zama mutum ya san hukuncin abin da yake na rayuwar shi ta yau da gobe, musamman zamantakewar aure. Sanin hukuncin Allah akan irin wannan abubuwan zai sauƙaƙe waɗansu matsaloli da ake samu a zamantakewar aure ɗin, musamman a bayani kan abin da ya shafi ya za a kiyaye samun matsala a auren tun kafin a yi shi. To in Allah ba mu iko za mu yi magana akan waɗannan abubuwan da suka shafi aure a dunkule, sannan kuma mu ƙara mu ɗan yi bayani kan abin da ya shafi rabuwar auren, tun da dama kamar yadda Bahaushe yake cewa zo mu zauna zo mu saɓa, za a iya samun saɓani tsakanin waɗanda suke ma'aurata. To idan an samu saɓanin, akwai matakin da za a kai, duk da addinin Musulunci baya son a rabu ɗin, akwai matakin da za a ce to ba laifi ana iya rabuwa. To shi ma rabuwar da za a yi ko ita ma rabuwa ta aure, addinin Musulunci ya ba da ma'aunin da ya kamata a ɗora ta a kai domin ya tabbata wannan rabuwa ce. A wannan zama namu, abubuwan da za mu yi magana a kansu ko kuma hadisan da za mu kafa hujja da su, za mu yi amfani da hadisan da Wasa'ilu Shi'a, littafin Wasa'ilu Shi'a ya kawo a babin aure. Saboda haka ko da ban faɗi masdari na riwaya ba, mutum zai iya koma ma littafin sai ya zamo ya dudduba wannan riwayoyin a babin aure. Sannan a babin hukumce-hukumce, sawa'un a babin auren ne ko a babin saki, zan dogara da fatawar Sayyid Ali Khamenei, Allah ya kare shi. Amma akwai yiwuwar wani lokaci in yi istifada, in amfanu da fatawar wani mushtahidin cikin mushtahidai a daidai wurin da ban ga fatawar Sayyid Ali Khamenei a wata mas'ala ba, ko kuma bai yi ishara zuwa ga wannan mas'alar ba. Amma idan na ɗauko wata magana ta wani mushtahidin a babin bayanin hukunci, ba ruwaya ba kenan. Idan na ɗauko magana ta wani mushtahidin, to zan nuna cewa wannan ta zo daga mushtahidi wane ne. Amma idan na kawo hukunci mutlaqan a wannan silsilar da za mu yi gaba ɗaya, ban faɗi daga wani mushtahidi ba ne, to yana nufin fatawa ce ta Sayyid Ali Khamenei a littafan da suke bayanin hukumce-hukumce. Wannan a taƙaice shine bayaninmu na yau a bayanin wannan abin da ya shafi aure, ko in ce muhimmancin aure. Kuma in Allah yadda a zama na gaba za mu ɗora a inda muka tsaya. Idan akwai wata tambaya ko wani abu da ya shige mutum duhu ko kuma yake neman ƙarin bayani, to insha Allah zai iya turo saƙon shi, kuma in Allah yadda a waɗansu zaman makin za a ba shi amsa akan tambayar shi ko kuma ƙarin bayanin da ya nema. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin.